Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Yaushe kika dawo? Kuma ina kika je?
Unguwa na je.
Wace irin unguwa? Allah dai ya sa ba gidan wannan matsiyacin yaron kika je ba.
Waje mai kika ɗauke ni ne?
Ilham, mara zuciya mana. Mara zuciya na ɗauke ki.
Wai Hajiya, kike sanne da raina. Iya ƙoƙari na ina yi domin wannan mutumin ya bani takardata.
Wani irin ƙoƙari kike yi?
Hajiya, har gidansa fa na je fa neman sa ban same shi ba.
Oho, ai da na tambaye ki yanzu, cewa kika yi min unguwa kika je. Ashe ku zancen nawa yana nan a tafi. Gidan nasu kika je. Ilham, wani irin rashin zuciya ne yake damun ki? Eh, kin me da kanki sakarai, mara tunani, mara wayo? Kai Allah wadaran albasa da bata yi halin ruwa ba. Ni kamar ni Ilham, Hajiya Saude, ashe zan haifi yadda za ta dinga bibiyan namiji gidanta?
Hajiya, na je neman sa ne fa domin na jaddada masa ya bani takardata.
Sha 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 kawai. Wacce bata san inda yake mata ciwo ba. Inda Salim ya san darajarki, ya san muhimmancinki, kuma yana shakkaki, har zai barki yanzu bai kawo miki takarda gidanku ba, saboda kin zubar da zuciyarki, kin zubar da darajarki, kina bibiyarsa, ba dole ya dinga miki wulakanci ba. Da yake ke baki da tunani, banda sha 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 ce ke lusara.
Wallahi Hajiya.
Rufe min baki, wacce bata san inda yake mata ciwo ba.
Ina da mata, ina son abata, ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata. Ina da matata. Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina. Ina da mata, ina san abata. Na san abata.
Ma'u, sannu. In ce dai ba inda yake miki ciwo?
Babu ko ina, inna.
Da ƙafarki da hannunki, duk jikinki ba inda yake ciwo?
Babu ko ina, inna, babu abin da yake min ciwo.
Ni ba na son ga kina damuwa. Domin damuwarki ita ce damuwata. Tun da 'yar iska yarinyar nan shi'uma ta zo cikin gidan nan ta firgita ki, to wallahi har yanzu baki samu lafiya ba. Anya 'yan nan ba irin mayu bace ba kuwa? Sannu Ma'u, kin ji?
Assalamu alaikum. Inna? Me yake faruwa ne?
Babu komai.
Kamar ya ba komai, Ma'u?
Inna, kar ki faɗa mata komai.
Ha.
Ma'u, ai dole ta sani bayan tafiyar ku Ilham ce ta zo cikin gidan nan. Ta zo ta tankaɗe Ma'u.
Tabɗi. Wallahi da ina nan gidan ta tarar da ni sai na yi mata rashin mutunci.
Yanzu ke inda kina nan dukan addan zaki?
Ta fi ƙarfin a dake ta ne? Ke matan nan tun ba yau ba take miki bita da kulli fa. Ba wani abu ba ne fa, baƙin ciki ne kawai da baƙin hali irin nata. Wallahi da na san gidansu Umma, har can zan je sai na jawo matan nan kunne.
A'a na to. Ai ba za a yi haka ba. A batta kawai a tura mata aniyarta. Abin da ta yi shi za ta girba.
Ai ba wani abu ba ne. Baƙin hali ne kawai irin nata da kishin da yake shirin kashe ta. Ai ba wani abu ba ne yasa ta tunkuɗe Ma'u saboda tana da ciki, ta tunkuɗe ta cikin ya zube.
To Allah ya kyauta. Allah ka rufa asiri.
Ina da mata.
Tumatirin ma har da mai ruwa ruwa kuka ebo min. To a zo a jajjaga a yi dafa duka. Abin da zaki kawai yanzu jajjage zaki ki ɗora girki.
To inna.
Kike huci kamar sabon maciji.
Buba, gaskiya ban ji daɗin abin da ya ƙara faruwa tsakaninka da Salim ba.
Da ka shirya ku kwanan nan, amma an ƙara jin labarin wani abu ya ƙara faruwa wai kun ɓata? Haba!
Ka daina ganin laifina, Bashir. Salim ba mutumin kirki ba ne ba.
Ni ma na san ba mutumin kirki ba ne, amma in ka san halin mutum sai ka ci maganin zama da shi.
Bashir kenan. Abin nasa ne yayi yawa. Gaskiya ni ba zan iya masa ba.
Ka gan shi ma shi yake kira na.
To karkace masa mana tare.
Lafiya ne?
Kana ina ne?
A'a, kai faɗa min kana ina in zo.
So nake ka zo, ina so za mu yi wata magana.
Tom shi kenan, ka jira ni, gani nan zuwa. Buba, abin da nake so da kai, ka daure mu je mu samu Salim.
Bashir, ka yi haƙuri. Wato alaƙata da Salim ba mai yiwuwa ba ce ba. Ai wannan da na nake sauraron ka. Wallahi tallahi saboda ina ganin girman ka ne. A halin da nake ciki ma yanzu, wallahi ko sunan Salim na ji an ambata, raina ɓaci yake.
Subhanallah, wannan bai kamata ba. Buba, wani irin furici kake yi? Wannan ba daidai ba ne.
Sai an jima.
Salamu alaikum.
Sannu da zuwa.
Natu, ya na ganki ke kaɗai, ina Ma'u?
Tana ɗaki bacci take yi.
Bacci kuma? Da tsakar ranar nan ta yi bacci, lafiya kuwa?
Ba lafiya. Zauna za mu yi magana da kai, ai magana ba ta tsaye ba ce.
Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata.
Yau da rana bayan fitarka, Ilham ta zo cikin gidan nan neman ka, amma bata same ka ba. Ta bar ma saƙo a faɗa maka.
Ilham kuma? To wane saƙo ta bari a gaya min?
Ta bar min saƙo, ta ce in ka zo in faɗa maka, ka aika mata da takardar saki. Idan kuma ka ƙi, za ku haɗu da ita a kotu.
Kai, wai yanzu rashin kunyar Ilham har ya kai haka?
Ai Ilham rashin kunyarta ya wuce haka. Dan abin da ta min, inda kana cikin gidan nan ka gani, ina ga sai kai mata jini a jikinta za ta bar gidan nan.
To inna, har wani abu ta yi bayan wannan abin da ta faɗa ki gaya min?
Ai Salim, abin ba a cewa komai. Bayan ta gama fitsararta, ta gama ba da saƙon, ta je fita sai suka yi karo da Ma'u. Da ta samu ta tankaɗe Ma'u, ta jefa ta cikin murhu, yadda ka san ta jefa kwali, haka ta wa yarinyar nan. Sai da ƙwalla ta fito a idona.
Bangajewa?
Sosai kuwa, ba don Allah ya sa murhun ma mun kashe wuta ba, ina ga yarinyar nan sai ta ƙone.
Amma dai inna, ba abin da ya samu Ma'un ko?
Ta je ta kwanta. Amma Salim, abin da nake so da kai, me zai hana yarinyar nan ka bata takardarta? Gaba ba mu san me zai faru ba in ta dawo cikin gidan nan.
Shikenan inna, zan yi tunani, amma yanzu bara na shiga na ga Ma'u, na ga jikin nata. Ai ya zama dole ma mu rabu.
To shikenan, shiga ka gani.
Share hawayenki, toshe kunnenki.
Masu infection ma tanadi min yo a gurinsu.
Alhikima.
Masu hawan jini dukkaninsu muna duba su.
Alhikima.
Bangare na itace Alhikima mu muke ta haɗa su.
Alhikima.
Kuma ba mu da tamka magani na mu Alhikima Medicine.
Nasara ta samu santa ta mu Alhikima ce. Duniya ta yarda an gamsu da Alhikima Medicine.
Ina 'yan uwana mata,
Ba sai mun faɗi jinyarki ko lalurarki ba, matuƙar dai kina da wani abin da yake damunki, to lallai ko Alhikima za ta share miki hawaye da izinin Allah.
A kullum ƙoƙarinmu shi ne ganin mun zaƙulo itatutuwan da suka dace da likitanci na zamani wanda ba su da cutarwa a lafiyar ɗan adam. Hakika muna mai farin ciki ta yadda hukumar lafiya ta yadda da ingancin magungunan Alhikima, wanda ya sa muke ƙara samun ƙarfin gwiwa wajen sarrafa magunguna kuma mu bawa al'umma su yi amfani da su akan larurorinsu. Al'ummar jihar Kaduna, garin gwamna, da kuma mutanen birnin Zaria, lallai Alhikima tana alfahari da ku. Da wannan muke kira da babban murya da al'ummar Abuja da kuma Kaduna da Fatakwal da kuma Naija da Mina. Alhikima ba ta ganin nisan duk inda kake a faɗin Najeriya da kuma faɗin duniya. Idan kana da jinya ko kuma larura, taka ce ko ta ɗan uwanka ce, neme mu ta kan lambobin wayarmu da kake gani. Za mu aika maka magani har gida da izinin Ubangiji. Alhikima tana da magunguna masu yaƙar cututtuka da izinin Ubangiji.
Muna godiya a gare ku al'ummar Kaduna.
Share hawayenki, toshe kunnenki.
Ma'u, Inna ta ce Ilham ta zo nema na gida ko?
Eh, ta zo, har ma mun gaisa da ita.
A'a, Ma'u, da Ilham ɗin kuka gaisa? Gaskiya wannan haƙurin naki yayi yawa, dole ki rage shi. Ma'u, yanzu banda Inna ta gaya min abin da ya faru, shi kenan ba za ki gaya min ba ashe?
Ka yi haƙuri. Ba na so na zama dalilin da zan shiga tsakaninka kai da Adda.
Yanzu, ya kike jin ƙarfin jikin naki? Ina fata dai ba abin da ya same ki ko?
Babu komai, lafiya ta ƙalau.
Kin tabbata kuwa? Ba fa na so ki ɓoye min komai, ki gaya min gaskiya.
Na tabbata babu abin da yake damuna.
Yanzu da kike ɓoye min, da da tsautsayi, ai da sai ta sake ki ɓari, ita kuma tana can gida ta miƙe kafafuwanta ba abin da ya same ta. Ai kuwa dolen doliya in ɗau mataki akan wannan abun, wajen hukuma zan kai ta. Ai muku tsakani ke da ita.
Don Allah Hamma Salim ka yi haƙuri. Kada ka yi wa Adda haka.
Kin ga kawai a yi muku tsakani da ke da ita. A rubuta duk abin da ya same ki, kawai ita ce, ko menene ya same ki ita ce kawai.
Ka daure ka yi haƙuri. Don Allah ina roƙonka, ka daure, ni komai ya wuce a wajena.
Shikenan. Ni bara na kirawo ta a waya in ja mata kunne da kaina.
Na ba da saƙo a gida, an faɗa maka?
Kinga, dakata, ba wai na bugo miki waya ba ne ba domin in gaya miki kin ban mun saƙo. Na kirawo ki ne ne miki gargaɗi kar ƙafarki ta ƙara taka ƙofar gidanmu. Idan kuma baki yadda ba Ilham, wallahi zan ɗau mummunan mataki a kanki.
Idan har ba ka son na ƙara zuwa gidanku, to ka sawwaƙe min mana kamar yadda na buƙata.
Kinga, ba dai takarda ba, ki kwantar da hankalinki. Zan kawo miki takarda har gida. Ni da hannuna zan baki takardar.
Hamma Salim, don Allah ka yi haƙuri. Ba na son saki ya shiga tsakaninka kai da Adda a dalilina.
Wai ke Ma'u, in tambaye ki, wai ke wace irin mace ce? Kinga, Ilham ita fa ba ta da wani buri da ya wuce in sake ki. Ko ke baki sani ba ne ba?
Na sani, amma ita daban, ni daban.
Kai, ikon Allah. Abun mamaki baya ƙarewa a wajen ki Ma'u. Tabɗi can.
Ni ko Ilham, in tambaye ki mana, ya maganar ki da Salim?
Na ba da saƙo mahaifiyarsa ta gaya masa idan Har in ya dawo a gaya masa ya kawo min takardata, in kuma ba haka ba to zai ji sammaci a kotu.
Kai, kin burge ni kuma kin yi min daidai.
Wai na zo zan fito ma wannan shegiyar bafulatanar wai ta taho za ta min magana. Tuntuna na sa hannuna na bangaje yar iska na yi gaba, ban ma san halin da take ciki ba yanzu.
Don Allah. Ki ce je yaƙi kika yi.
Yaƙi sai ka ce wata soja? Ni fa duk wannan ƙoƙarin na da nake yi, Hajiya fa ba ganin sarki ba.
Ai ba za ta gani ba, Ilham. Sai ta ga takardar saki kaɗai a hannunki shine hankalinta zai kwanta. Kuma bari ki jin gaya miki. Ni fa ina ganin Salim ɗin nan naki asiri ya miki, duk da dai na ga asirin yana shirin karewa.
Aisha kenan. Tsakanina da Salim babu wata asiri. Soyayya ce kawai. Yarda ne kawai ba za ki yi ba, amma babu wani asiri da Salim ya min.
Ni fa Ilham ba zan yadda ba. Shi ma wanda ya asirin yanzu haka da zai ji wannan magana ba zai yadda ba asirin yayi. Kuma kin ga shekaran jiya da muka je gurin malam ni da Hajiya yake faɗa mana wallahi ba haka kawai Salim ya barki ba. Kin san me? Tun da kwanaki ukun da kika ɗiba masa sun cika kuma bai kawo miki takardar sakin ba, wallahi kawai a maka shi a kotu.
A'a, ba za a yi haka ba. Akwai wata dama ta ƙarshe da zan bashi. Idan bai yi amfani da ita ba, to sai dai ya ji sammaci kawai a kotu.
Dan Allah haɗa wutar nan ke ki dama, da alama ma yunwa take ji. Tun da kika ga ta fara hamma, yunwa take ji.
A'a inna, ni ba yunwa nake ji ba.
Ƙarya kike, na san ki da fulatanci, kina son abu ba za ki fito ki ce kina so ba, sai dai ki bar abu ya ta cutar ki. Iki yiki dan Allah ki dama maza.
Ni bari na tashi na gama dama.
A la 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 la, haram giya a gidan malam zauna. Ke da ake rini ta ke kwai a kan fa ina zan barki tafi gindin wuta. Ki zaman ki.
Hello?
Hello baby na, good morning.
Fa'iza, ke ce da sassafen nan?
Ni ce mana. Ka tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Laifi kai mun na ce fa bari na sanar da kai.
Laifi kuma Fa'iza? Kinga, ai da kin bari na fito idan muka haɗu sai in baki haƙuri.
To ai baka tsaya na sanar da kai laifin naka ba.
Kin ga Fa'iza, ki sanar da ni laifin da ne miki. Kin ga in ya so sai in baki haƙuri.
Elvis ne yake faɗa min jiya cewa ka gama da kayan baikona, amma ko ka kira ni ka sanar da ni.
Kin ga, na ƙi faɗa miki ne kawai saboda ne surprising ɗinki. Kina ji na, ki bari idan na fito kawai sai mu haɗu.
To shikenan baby, na barka lafiya. Sai mun haɗu.
To shikenan, na gode. Kai, wannan yarinyar ba a raba ta da shirme. Kai!
Amma Salim.
Na'am.
Dama ina so mu yi wata magana ne tun jiya da daddare, amma sai na ga dare yayi na ce bari na bari sai da safe.
Ina jinki. Allah ya sa dai ba wata matsalar ba ce ba ko?
Na zauna ne na yi tunani. Duk wa'innan matsalolinka babu abin da zai iya magance maka shi sai kuɗi.
Gaskiya ne.
To shi ne sai na yi nazari. Na ce me zai hana na faɗa wa babba ya bani dukiyata, in ya so sai na baka. Tun da ka ce kana so ka yi kasuwanci kuma ka saya mana muhalli.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Najibullahi Danjuma Musa, kuma ni ne shugaban cibiyar bincike da harhaɗa magungunan da suka danganci itatuwa da ganyayyaki waɗanda bincike na kimiyya da fasaha ya tabbatar da ingancinsu wajen magance cututtuka. A sakamakon kasancewar olsa ɗaya daga cikin cututtukan da suka addaba al'ummarmu, musamman na wannan yanki na arewa, wannan cibiya ta duƙuba domin binciko muku itatuwa da ganyayyaki da aka yi amfani da su a sassa daban-daban na duniya, wanda kuma aka tabbatar da ingancinsu wajen magance wannan cuta ta olsa, inda ta haɗe muku su a formula guda ɗaya wadda ake kira Ulcera alleviata. Ita dai cutar olsa ba wani abu bace ba face wani rauni da yake faruwa a bangon ciki ko na hanji. Wanda yake faruwa a bangon ciki ana kiranta da gastric ulcer, wanda kuma ta fi shafar mata. Akwai kuma wadda take faruwa a bangon hanji, wadda ita kuma ana kiranta da intestinal ko kuma duodenal ulcer, wadda kuma ita ta fi shafar maza. Abin da yake faruwa shine yawanci jiki yakan samar da wani sinadari na acid wanda ake kira da hydrochloric acid, wanda yake taimakawa wajen narkewar abinci a ciki. Hakan sai ya sa wannan acid ya dinga rarake bangon ciki har ya zama gyambo. Wani lokacin kuma akan samu wata ƙwayar cuta wadda ake kira da Helicobacter pylori, wadda take zuwa ta haddasa kumburi a bangon ciki ko na hanji, wanda yake komawa rauni, kuma a zuwa wani lokaci wannan rauni ya rarake ya rarake har ya zama gyambo. Hakan yasa wannan cibiya ta samar da wannan magani wanda yake magance wannan cuta, ba wai ya kwantar da ita zuwa wani lokaci ta kuma tashi ba. Ga duk mai buƙatar wannan magani zai iya samun mu a nambobinmu 08069101874 ko kuma 08129487055, ko ya same mu a adireshin mu da yake Sharaɗa Phase 2 a shago 10.
Yanzu wai Nurin mutuwa za ta yi?
Ciwo ya ci ƙarfinta sosai gaskiya, amma ban san me zai faru ba, sai ya faru tukunna za mu gani. Muna fatan dai mu ga alheri.
Lallai yau na ƙara tabbatar da cewa kai mahaukaci ne. Haka kawai saboda soyayya za ka ɗauki ƙodarka ka bayar a saka mata.
Na shirya tunkarar duk wani ƙalubale, ba zan ja da baya ba har sai na mallaki Nur cikin rayuwata.
Kana nufin kenan na maka?
Ba ni ba, duk wani wanda yake neman auren wacce ta dace, idan ya same ki, kawai a shafa fatiya.
Na baka soyayya ta gaba ɗaya a birnin zuciyata baya kai. Na kulle zuciyata da makulli, daga yau zan jefa makullin a cikin rijiya.
Yarinyar nan fa ba son ka take yi ba, kai ne kake son ta da kuma son ka burge ta. Kawai saboda ka jefa kanka cikin haɗari.
Fuad kenan ya taimake ni lokacin da ke buƙatar taimako.
To ai kin cancanta ne a yi miki, shi yasa ba wai wani abu ba.
Wanda ya taimaki wani, Allah zai taimake shi.
Ba dan Allah za ka taimake ta ba, kuma Allah ba zai taimake ka ba. Mu ma kuma ba za mu taimaka ma ba.
Abin da nake so, ina so ka gaya min gaskiya.
Ina so ki gaya min.
Amma ka san ba Muktar ne wannan kisan ba ko?
Har kes ɗin nan ya wuce inda take.
Shin wannan abun mummunan abun nan da ka sa a rai da shi ne yanzu ka je ka aikata?
Okay. Wace ce Ummi?
Ba a kawo gawarsa ba. Ni ma yanzu jira nake ya dawo.
Amma na yi mamaki irin yadda ka juya akala wannan abu.
Yadda kake gani a ina, duk wani abin da zai taɓa min siyasa ta, ni mai tinkaranta ne domin na juya ta. Irin wannan abin da ka ga yadda na yi ɗin nan yana ɗaya daga cikin irin strategy ɗin da muke using saboda mu cimma manufanmu.
Tun da muke da kai, baka taɓa taking right decision wanda ya burge ni kamar wannan ba. This is a very good decision you made at the right time.
Mu je gida ko? Ina ne sunka? Kana da hankali kuwa? Kana hauka ne? Do I look like your father?
Just take a look. I'm Musin. Ɗanka ne.
Look, ba rashin hankalinka ba. Ina na saka?
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina. Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.